إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda da hikimarsa da ikonsa da ganin damansa ya zaɓi mu halarci wannan guri don buɗe wannan makaranta ta At-Tamayyuz. Allah idan ya ƙaddaro wani abu zai faru, to latifun lima yasha, kamar yadda Annabi Yusuf yake cewa inna rabbi latifun lima yasha. Lafazin al-latif yana da ma'ana biyu. Ma'ana ta farko, idrak asrar al-umuri bi khibrati. Allah yana riskar sirrukan abubuwa da ƙwarewa ta gasken gaske. Mana duk yanda abu ya shiga lungu, to Allah yana da iliminsa bi tafsil. Sannan kuma al-latif yana da ma'anar Allah yana kai bawansa inda yake so, komin yanda abin ya shiga lungu. Kaga Annabi Sulaiman, Annabi Yusuf an haife shi a garin Falastin, amma gashi ya zo ya zama sarki ko wani babban mutum a garin Misra. Sai ce inna rabbi latifun lima yasha. Idan Allah ya kaddaro abu zai faru, to yana da hanyoyi wanda ba su da iyaka na abin ya faru. Alhamdulillah, wannan makaranta tunda Allah ya halicci wannan bigiran ya kaddara cewa za a gina makaranta a nan. Bi ma'ana tun kafin Allah ya halicci ƙasa da shekara 50,000 ya kaddara da abin da zai faru, kuma ya kaddara daidai gurin da nake tsaye da wannan zagayen, to makaranta za a yi ta karatun Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ilimi na rayuwa. Isa ya akai ya akai Allah subhanahu wataala tunda ya kaddara, to duk hanyoyin da abin zai faru sai ya faru. To wannan makaranta Allah subhanahu wataala shi ya kaddaro ta samu kasance a wannan guri. To muna roƙon Allah subhanahu wataala kamar da ya sauwake. Ga kalli wannan gini ka san abu ne mai wahalan gaske ko? Amma ya faru a cikin lokaci kankani. Saboda me? Saboda Allah yana so ya faru. Ko mun wahalar abu, idan Allah yana so ya faru sai ga ya zama mai sauƙi, har ma mutane su dinga mamaki. Shine ma'ana inna rabbi latifun lima yasha. To kullum abin da muke kyautata zato, da san daga wani abu na alkhairi Allah ya sauwake shi ya faru, to akwai abin da Allah yake so ya faru. Akwai abin da Allah yake so ya faru ga mutanen unguwar da mutanen gari. To muna wannan makaranta muna kyautata zaton za ta zama makaranta mai albarka insha Allah. Domin da za ta tambaye ka ya aka yi aka gina ta, wallahi duk dogon bayanin da za ka yi, za ka ba kanka wahala. In kana so kawai ka ce Allah ne ya gina ta. Allah ne ya gina ta kawai, saboda yana son wani alkhairi ya faru a kewayen inda makarantar take. To muna fata kamar yadda Allah ya sanya albarka aka yi aikin nan aka gama lafiya, to insha Allah makarantar nan za ta zama mai albarka. Saboda haka falyuballighu shahidul ga'ib, wanda yake nan ya gaya mu wanda bai nan, lallai akwai guri na musamman wanda babban abin da ake so shine a samar da ingantaccen ilimi na addini da kuma na zamani da kuma ingantaccen tarbiyya. Kuma ita makaranta a taƙaice, duk wani wanda yake so ya kawo canji cikin al'umma, canji zuwa ga abin da Allah yake so, to babu abu mafi mahimmanci kamar makaranta. Domin suna cewa makaranta ta yi kama da kamfani na ƙere-ƙere. Za ka ga kamfani da ake ƙere-ƙere, za ka ga akan shigo da wasu abubuwa kuma a fito da su. Za ga an kawo ƙarafuna da itatuwa da abubuwa iri-iri, an shigo da su Idan za a shigo da kayan aiki kamfani, akan zo da su a yamutsa ne ko a shirye? A yamutsa ake kawo su ko? Yanzu kamfanin da ake kera mota, abubuwan da ake mota da su, ya ake kawo su gurin? An raga an kwaso su ne kawai, sun yi datti, sun yi ƙura, sun yi kaca-kaca, ko ba ka ba? Za a shiga da su kamfanin. Amma kafin ka ce wani abu, sai ka ga mota an fito da mota tana ƙyalli. Amma kayan da aka yi motar da su, haka aka kawo su suna ƙyalli? Kila an haƙo su a ƙasa ne a cikin ramummuka da waye ko a cikin motoci manya-manya aka zo, kila ma daga sama ake watso su. Amma an aka kai su suka shiga kamfanin, aka yi kaza, aka yi kaza, sai ga abubuwan nan da aka shigar da su sun fito suna ƙyalli, suna da ban sha'awa. To haka makaranta take. Ita makaranta kamfani ne na ƙera ɗan adam. Za ka kawo yaronka makaranta, la ya'lamu shay'an, ko baka ba ne? Akhrajatuhu ummuhu, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Allah ya fitar da ku ba ku san komai ba daga cikin ainihin mahaifanku mata. To wannan a lokacin da mutum yake an haife shi, to wannan haihuwa ta farko kenan. Haihuwa ce wadda ta yi kama da dukkan haihuwa da ake ma alka'inul hayy. Domin ɗan adam yana da haihuwa biyu. Akwai haihuwa ta farko, akwai haihuwa ta biyu. Kuma babu asara a duniya game da a ce mutum haihuwa ta farko kawai aka mai, ba mai ta biyu ba. Ko kuma ya zama an mai haihuwa ta farko, amma haihuwa ta biyu ba a mai a inda ya dace ba. Haihuwa ta farko shine mahaifiyarka ta haife ka. Wannan ta haife ka, ga kanan ka karata, baka san komai ba, baka san me zaka yi ba, ya zaka bauta wa Allah baka sani ba. To haihuwa ta biyu da sana'a ta biyu da kira ta biyu da ake ma dan adam shine sanda za a ɗauko shi a kawo shi makaranta. To nan fa kaman kawo yaron ka ne a mulmula ma shi, amma a mai da shi khalqan akhar, a mai da shi wata halitta ta daban, ba wai yanda ka kawo shi ba. Yanda ka kawo ɗanka makaranta ba haka ke ɗaukar shi ba in ya gama, ko haka ke ɗaukar shi? Ya yi kama kamar yadda aka kawo ƙarafuna da itatuwa kamfani a yamutse, aka ƙera su, aka yi musu, aka yi abu mai kyau da su, sannan aka fitar ko aka siya. Yanzu wannan ƙarafunan da aka yi mota da su, inda a haka aka kai su kasuwa, ko wanda zai siye su? Sai dai yan bola bola ko? Ba mai siyan su. Kai yanzu ma an kai akwai inda zaka ga bola, zaka gani bola da ka sani, bola ita za a kai kamfani. Amma wannan bola da aka kai kamfani din, bayan kwana biyu sai ga ana fito da su, ko an yi robobi, ko an yi wana, sai ga kuma an kai kasuwa an kasa a shago. To amma da bola aka kasa fa? To haka ɗan adam yake kafin a kai shi makaranta, kaman bola ne, kaman mawadul kham ne, materials ne wanda suke an haƙo su a ƙasa. In ana so a ƙera shi ya zama mai ban sha'awa, mai ban ƙaye, mai amfani da amfanarwa, to sai an kawo shi makaranta an mai sabuwar haihuwa, sabuwar ƙira. Saboda haka da za a tambaye ka menene makaranta, zaka ce makaranta kamfani ne na ƙera ɗan adam ya zama mutum. Amma kafin a kawo shi makaranta, sunan shi mai rayuwa. Daidai ke da akuya tana rayuwa, ta akulu wa tashrab wa tatamatta ko? Tana ci ta sha ta ji daɗi, shi ma ya ci ya sha ya ji daɗi. To yana so ya bambanta da dabba, to sai an mai sabuwar haihuwa a makaranta. A nan ne za a ƙyanƙyashe shi, a mai sabuwar ƙira da sabuwar haihuwa. To shi zaka ce mu makaranta ita ce alwiladatu thaniya lil insan, ita ce haihuwa ta biyu da za a ba mutum bayan haihuwa ta mene? Ta farko. Kuma wallahi in ba a kawo mutum an mai wannan haihuwar ba, to kamar yadda malam ya gaya mana, zai rayu ƙarshe ya zama makamashin wuta. Allah kiyaye mu. Saboda makaranta hiya masna' li sana'ati rijal, guri ne na kera mazaje, na kera mazaje. Saboda wannan makaranta kamfani ce, amma ba ta yin robobi ba, ba ta yin motoci ba, ba ta yin takalma ba. Kamfani ne na kera mazaje masu amfani ga kansu, masu amfani ga al'ummarsu, wanda suka san za su san Allah mahaliccinsu, su bauta mai, su shiga aljanna. Wannan yasa dukkan masu son su ga cewa sun gina al'umma, abu na farko da suke shine gina makaranta. Yanzu ga wannan makarantar, ga shugabannin makaranta suna nan. Insha Allah makaranta za ta rayu, za a yi ta karatu, za ka zo wata rana ka ga dukkanmu nan ba ma nan, amma makaranta tana mene? Tana nan. A makarantar nan yanzu za a iya, insha Allah muna sa rai, za a kero malamai iri-iri, za a samar da malamai mahaddata Qur'ani, masana tafsiri, masana hadisi, Masana ilimin boko, kila a makarantar nan a samu shugaban ƙasa, ko ba haka ba ne? Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Amma ba kowane ba shugaban ƙasa, a shugaban ƙasa na musamman ko gwamna na musamman da zai kawo canji. Saboda yan uwa, a taƙaice wannan ne yasa duk masu kishin addini, duk wanda yake so ya ma addinin Musulunci gudunmawa, to ba abin da yake sai dai ya gina makaranta ko ya raya makaranta. Gina makaranta ta hanyar gini da kuke gani, raya makaranta ta hanyar koyarwa. To wayannan su ne suke aiki a gurin da suke ƙoƙarin gina al'umma. Domin duk al'ummar da ba ta zuwa makaranta, ba abin da za ta yi. Al'ummar nan tana rayuwa ne, tana zama mutum ne ta hanyar makarantu. Saboda wannan makaranta muna fata Allah ya mata albarka. Ɗaliban da za su yi karatu a wannan makaranta, Allah ya musu albarka. Malamai da shugabanni na wannan makaranta, Allah ya musu albarka, ya ba su damar jajircewa da tsayawa. Kuma makaranta tana buƙatar jajircewa. Makarantu suna da yawa gaskiya. To amma wannan makaranta sunanta At-Tamayyuz, wanda wannan suna watan yana da wani abu, yana da wata falsafa. At-Tamayyuz, me ma'anar tamayyuz? Watan akwai tamyiz, akwai at-tamayyuz, samun bambanci da sauran gurare. Ka san a rayuwa yanzu, in dai kana so ka ba da sha'awa, to sai ka zama mutamayyiz, ko sai ka zama kana da bambanci da sauran. Yanzu ka ce zan karanta, zan haddace Qur'ani, ai ma da ta suna da yawa ko? Amma muna buƙatar hafizun mutamayyiz, mahaddaci na musamman wanda zaka samu mahaddaca 100 ba irinsa. To mutamayyiz kenan. In ka ce ni zan zama likita ne, ai muna da likitoci iri-iri, ko baka ba ne? Amma wani irin likitoci muke buƙata? Muna buƙata atibba mutamayyizun, likitoci masu bambanci da sauran likitocin. In ka ce a ni malamin makaranta zan zama, ai akwai malamin makaranta ana ta fama da su. Amma muna so mu samar da alimun aw mudarrisun mutamayyiz, wanda ke yana da bambanci da sauran. Kuma ko kai duk karatun da zaka, inda baka zama mutamayyiz, zaka ba a neman ka. Yanzu ko a jami'o'i, masu shiga jami'a suna da yawa, ko baka ba ne? Amma wani sai shekara 10 yana neman aiki bayan gama karatu, ko baka ba ne jama'a? Amma wallahi wani tun yana jami'a za a ɗauke shi aiki. Haka ne ko? To shi wancan da aka ɗauke shi tun yana jami'a, saboda ya zama talibun mutamayyiz, ya zama na musamman ne. Yasa zaga manya-manyan kamfanoni sukan aiko ma jami'o'i idan akwai ɗalibai mutamayyizun na musamman da Allah sun ba su aiki, sun ba su ofa. Kai kuma baka zama mutamayyiz ba, sai ka gama NYSC, ka gama, ka zo ka dinga bin jaridu kana neman ina ake neman aiki. A ce ana neman mutum 100 za a ɗauke su aiki, mutum 100,000 su yi apply, ya za ka samu? Zai ba Allah ya kaddara ba. To amma wallahi in ka zama mutamayyiz, kana gida za a nemo ka. Tun kana shekara ta 4 a jami'a, wasu kamfanoni za su zo su ce suna neman ɗalibi mai iri kaza, mai iri kaza, za a ce akwai su. To rayuwar nan in kana so ka ci nasara gaskiya, sai ka zama mutamayyiz. Sai ka zama mene? Duk abin da ka ce zan yi, kai ko kwasar bola kake yi, in ka zama mai kwasar bola mutamayyiz, to wallahi za ka samu kuɗi. Kwasar bola da kake gani, ka tsara ta ta zama kwasar bola ta musamman. Duk abin da za ka yi, kamar ka yi shi mutamayyiz. To alhamdulillah, makarantar nan mutamayyiza ce. Saboda ka makaranta ce ba irin makarantu ba, za a samu malamai mutamayyizun. Daga cikin malaman da suke karatu a nan gurin, yana cikin ɗaliban malaman makarantar, kamar da aka ba mu labari, kaga kai daga jin yadda ke karatu kasan mahaddaci ne mutamayyiz, ko baka ba ne? Cikin malaman akwai wanda suna da digiri na ɗaya da na biyu, suna kan hanyar na uku. Wasu sun je Madina, wasu sun je Sudan, wasu sun je Masar. Kaga wannan duk alama ce ta mene? Ta tamayyuz, ko baka ba ne? Abin da aka sani a wasu makarantu, an ce na Islamiyya ne, ka je ka samu malaman Islamiyyan, wani ko secondary school na Islamiyyan bai gama ba, amma kuma shine malami. Kaga wannan malami ne, amma laysa maza? Laysa mutamayyiz. To wannan makarantar sunanta mutamayyiz, menene? At-tamayyuz. Saboda kuma muna fata duk wanda zai aiki a wannan gurin ya zama mutamayyiz, kuma ɗaliban da makarantar nan za ta yaye zama ɗalibai ne mutamayyizun. Duk inda suka je sai an ga alamun cewa sun yi makaranta ta musamman, yasa suka zama ɗalibai na musamman. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da buri. Wanda suka ba da gudunmawa wajen wannan aiki, wasu an san su, wasu ba a san su ba, saboda yadda suke kishin addinin Musulunci, suka haƙura da kuɗin da suke da shi suka bayar, da wanda suka tsaya aka yi aikin da ma'aikata, duk muna fata Allah saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.